Na wuce na kama hanya. Kun ga ai shi ya ƙara wahala kan shi ko? Amma duk da haka Malik yake cewa inni ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Aya a cikin Ubangiji subhanahu wataala yake cewa cikin ayar tana suratul Nur cewa duk waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah su guji wata fitina ta same su a nan duniya ko azaba mai raɗaɗi ta same su a lahira. Babu alkhairi cikin saba wa manzon Allah alaihi salam. Sai malam ya ƙara kawo mana wata riwaya na wannan al'amarin da ya faru tsakanin Malik da wannan mutumin. Yace a wata riwaya ta Uthman bin Umar, ya ce wani mutum ya zo wurin Malik ya tambaye shi dangane da wata mas'ala, me hukuncin kaza, me ya kamata na yi a wuri kaza. Imam Malik ya ce da shi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kaza wa kaza. Yace manzon Allah ya ce kaza da kaza akan wannan al'amarin. Sai mutumin ya ce ara'ait, to amma me kake gani, me ra'ayinka kai? Wanda wannan abin Imam Shafi'i da wani bawan Allah ya taba gaya ma ce mar yayi wai arne ka ɗauke na ce ma ga abin da manzon Allah ya ce, sannan ka ce ni me ra'ayina, waye ni idan an haɗa da manzon Allah alaihi salatu wassalam? Ai in manzon Allah ya magana kowa shiru yake yi, kamar yadda suke cewa da'u kullu qawlin inda qawli Muhammadi fama amanu fi dinihi ka mughamiri. In manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam kowa shiru yake yi, kowa ajiye shehinsa yake yi, kowa ajiye imaminsa yake yi, komai girman waliyi ajiye shi ake yi. Babban waliyin ya yi magana sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce Imamu Shafi'i ya ce na ce maka manzan Allah ya ce ka ce me ra'ayina, kaga abin nan janjami ne a Kwankwaso na alamar ni kirista ne ko kuma ni fada ne. Ya ce babu wannan abin, kan na ƙara jin irin wannan zancen, ai renin hankali a ce na ce ma manzan Allah ya ce sannan ka ce me ra'ayi. Ba ni da wani ra'ayi in manzan Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka dukkan malaman nan suka tafi akai. Nan ga Malik ana ba mu batu akan ya ba wa wani batu ko ya ce da shi yayi kaza, sai wannan bawan Allah yake cewa aiman wannan bawan Allah yake cewa me ake gani? Imam Malik yake cewa falyahdharil ladaina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim, kamar yadda dai muka karanta aya a cikin suratul Nur. A wata riwaya na wannan al'amarin malam yake cewa sami'tu Malik ibn Anas wa atahu rajulun faqala. Naji Malik bin Anas lokacin da wani mutumi ya zo wurinsa yake cewa ya Aba Abdullah, min aina uhrim? Yace ya kai baban Abdullahi, ina so ne aikin haji, daga ina ya kamata na yi harama, daga ina ya kamata na ɗau niyya, na ƙudur niyyar zan yi aikin haji? Yace sai Imam Malik ya ce da shi min Dhul Hulaifa, daga dai Dhul Hulaifa wanda shine miqat al-makani na mutanen da za su yi aikin haji ko umara daga Madina. Da Imam Malik ya gaya masa haka kuma sai ya ƙara mai da cewa min haythu ahrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gunda dai manzon Allah ya harama. Kuma galibi abubuwan nan na addini in ma baka kwaikwaye su gurin manzon Allah a matsayinsa na mai shari'a ba, wasu shi kansa manzon Allah ba a bashi ya koya ba, a bashi yayi abun ba sai da aka koya mar yadda zai yi. Yanzu mu ɗauki sallah, lokacin da manzon Allah ya je karɓo sallar nan daga sama, Allah zai iya turo mai da abin batun sallah a mafarki kamar yadda yake turo mai wasu batutuwa a mafarki, amma bai haka ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala in ya so zai iya turo mala'ika Jibril da batu akan sallan nan ya isar wa manzon Allah kamar yadda ake isan mai da sauran saƙonni, ba a yi haka ba. Idan Ubangiji ya so zai iya turo mala'ika Jibril a sigar ɗan adam kamar yadda ya zo a hadisin Umar, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya tsala alaina rajulun, har zuwa ƙarshe. Amma manzon Allah ba a yi mai haka ba, sai da aka kira shi gaba ɗayansa a farke da gangar jikinsa ya je har fadar Ubangiji subhanahu wata'ala, aka isan mai da saƙon sallah. Shi da Ubangiji aka ba shi sallah, amma wannan bai zama ya wadatar ba. Bayan dawowar manzon Allah sai da aka turo mala'ika Jibril ya yi sallah a gaban shi ya ga yadda ake yi, duk da an gaya margata an bashi. Shine hadisin farko a cikin Muwatta ta Imam Malik, cewa bayan an dawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya zo yin sallah da mutane, mala'ika Jibril yana gaban shi yayi kabbarar harama. Manzo Allah shi kadai yake ganin sa yayi kabbarar harama da kabbarar mala'ika Jibril. Jama'a suka yi kabbara da kabbarar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sannan aka yi Aka yi karatu, aka yi abin da aka yi, dan suna ce sallar azahar ne, sannan aka yi ruku'i, aka yi sujjada, duka sai mala'ika yayi manzan Allah yayi, an turo shi a sigar dan adam mai karantar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So khulasa dai shine shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a bashi da abun ba, sai da aka koya ma. So kai dan me zaka ce sai kai da ra'ayinka? Wanda aka turo ya isan maka da abun ba a bashi shi kadai ba, sai da aka nuna mai yadda za a yi. Min babu aula wanda suka zo daga baya su koyi, su kwaikwayi abun a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bawan Allah yake cewa ina so ne haramar aikin haji, amma daga ina zan yi? Imam Malik ya ce kai daga inda manzon Allah ya yi, tunda shi ya koya mana addini. Sai ya ce inni uridu an uhrima min al-masjid min indi al-qabr. Yace ni dai gaskiya ina so ne haramar aikin haji na daga masallaci wajen kabarin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yace ya ni masjid rasulillah, daga wajen masallacin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kun ga shi ya ƙara wa kansa wahala, kamar yadda an gaya mana kusan kilomita 9 da wani abu zuwa 10. To amma dai duk da haka Malik ya ce da shi la tafa'il, kar ka yi, inni akhsha alayka alfitna. Yace ina tsorace maka fitina. Yace ce fitina shine ka shiga cikin wani garari, ko kuma kamar yadda za mu karanta a gaba, an tara annaka subikta ila fadilatin lam ya'lamha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kamar ka ga kai yanzu wani tunani ya zo maka sabo wanda manzon Allah Ubangiji bai sa mai irin wannan tunanin ba. Kaga a nan kafin manzon Allah hangen nesa kenan. Yace wannan muke tsorace maka, kaga kafin manzon Allah sanin abu ko kafi shi sanin abin da ya kamata a yi a shari'a. Yace inni akhsha alayka alfitna. Bawan Allah ya ce wa ayyu fitnatin fi hada, wace irin fitina ne a cikin wannan abu? In gane, kamar mutum ne ya zo ya ce zai yi sallar azhar raka'a 6, ya ce mai bawan Allah kar ka yi, kai raka'a 4 da ake yi, in kaga dama sai kai nafila ba ma raka'a 2 ba, in kaga dama kai raka'a 4, kai raka'a 6, kai raka'a 8, kai raka'a 10, iya inda kaga zaka iya. Sai ce a'a, ni da sunan azhar din nake so ne 6. Kaga la'alla dai idan ka nemi gamsar da shi ya nuna shi ga inda ya tafi, babu yadda zaka yi da shi, sai dai ka ƙyale shi. Amma dai ya sani wannan sallar da ya mai raka'a 6 ba sunanta azhar ba, kuma ana bin sa bashin azhar ɗin nan ila yawma takunu, har ya mutu akwai bashin sallar azhar akan shi. Shi yasa in ba abu manzon Allah a wata ibada ba, kar ma mutum ya tsammanin lada a gurin ma'aiki, a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Imam Malik yake ce da shi wa inna ma hiya amyalu, a'a, ya ce da shi inni akhsha alayka alfitna. Sai mutumin ya ce wa ayyu fitnatin fi hada, ya ce wace irin fitina ne a ciki, sallah fa na yi. Kamar wannan ya zo ya samo ka bayan misalin dan bayan na sallah, wani ya zo shi ya ce yayi salatin annabi a wani wuri da ba a yin salatin annabi, ka ce da shi bawan Allah wannan abun kada ka yi, ya saba wa karantarwar manzon Allah. Ya ce ka ji ba salatin manzon Allah ne, amma ka ce abin ya saba wa karantarwar manzon Allah. Salati ba, salati zai iya zama abin ma da zai bata ma sallah. Karatun Qur'ani wannan wanda ake yi, Allah yana so a yi. Akwai gurin da in mutum ya karanta Qur'ani malamai sun ce ya aikata abin da ba a so a shari'a. Kamar wani wuri? A sujjada. Misali mutum ya ɗora goshinsa a ƙasa yana sallah ta farilla ko ta nafila, kawai sai ga yana buƙatar ya karanta inna haɗe kalkausar ko ya karanta suratul Fatiha. Yin wannan abin kaɗai ya fusata Ubangiji. Manzon Allah ya haramta yin wannan abin, ya ce kada mutum ya sake karanta Qur'ani a sujuda, ko ya ce in yi ruku'i bari shi zai ƙara maimaita Fatiha da wadduha wal layli idza saje, zai maimaita ta a cikin ruku'i, ya ƙara maimaitawa. Wannan ya saba karantawar manzon Allah. Kun ga karatun Qur'ani abin da ake buƙata shine a shari'ar musulunci ba wai me kai ba ne ba, in gane, so ake ya zama abin nan da kai manzon Allah alaihi salatu wassalam yayi irin shi. Da zarar ka ƙara wani abu a musulunci ba wai ado ba ne ba, sunan abin cin gyaran manzon Allah alaihi salatu wassalam. So ake ka tsaya inda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya tsaya. Sannan idan ya ƙara wani abu a wani abu, kai ma ka ƙara, kakka wuce ƙarin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ƙarar manzon Allah ya fito yake ga sahabbansa yake cewa inni la a'lamukum billahi wa akhshakum wa atqakum lahu. Yace wallahi na fi ku sanin Allah. Duk wanda yake ga ya san Allah, wallahi na fi shi sanin Allah. Manzon Allah ba sai ya rantsa ba, mun san ya fi mu sanin Allah. Dan babu halittar da cikin halittun da ke rayuwa a ƙasa Da ya taba tashi daga ƙasan ya je sama har fadar Ubangiji, a har yanzu ba a halittar da ta keta sama ta ɗaya ko ta biyu ba har yanzu cikin halittun da ke doron duniya babu. Amma manzo Allah ya keta samannin gaba ɗaya ya je har ta bakwai. Wani jirage, wani missiles da ake ta harbawa sama, babu wanda ya taba kaiwa sama ta ɗaya har wannan hayaniyar. An je bayan wata, an je bayan wane ne, babu wanda ya je sama ta ɗaya a duk cikin hayaniyar da yanzu ake yi da sunan technology. So manzo Allah ya wuce duk waɗannan wuraren, ya je har gurin Ubangiji, ya ji Ubangiji da sautin Ubangiji. Kaga ya fi kowa daga cikin masanin Allah. Kuma ya faɗa haka ne lokacin da ya yi wata ibada, ya ɗan tsaya a daidai wani wuri, sai wasu daga cikin sahabbansa suka ji suna ɗan ji da ƙarfi a jikinsu za su iya wuce wannan gurin. Manzo Allah yake cewa a gaya musu ya fi su tsoron Allah kuma ya fi su sanin Allah. Don haka duk wanda ya ga zai iya wuce shi a wani abu da sunan neman lada a gurin Ubangiji, to baya tare da shi a lahira. So ba a wuce manzon Allah alaihi salatu wassalam a komai. Shi yasa Allah ya faɗi a farkon suratul Hujurat, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar wani daga cikin ku ya ce zai shige gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sallah da ake khams salawat, duk wanda ya riga liman yin ruku'i ko sujuda, malamai sun ce sallarsa ta lalace. Limami dai dan unguwar ku, gidan ku kila ɗaya, ko kuma kila kaninka ne ko ɗanka ne, in dai yana jan sallah ba wani batun ka ce kai ba za ka dinga bin umarninsa ba. Idan ya tafi sujjada ko kuma ga ya motsa zai tafi sujjada, kace kawai bari ka riga shi, kai ne fa wansa fa, yaronka ne a wuri kaza, a gurin aiki ko kuma a matakin soja ko wani abu, so ba za ka zo wani kawai ya dinga baka command ba. Ka zo kawai ana dagowa sami Allahu liman hamida, kai maza maza ka tafi sujjada, ba ka da sallah, shi yana da sallah. So a musulunci ajiyewa ake limami wannan na sallah ba a so ka wuce, balle babban limami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suke cewa kuma suna matsawa ƙwarai akan wannan, kada mutum ko da wasa ya ce zai shige gaban manzon Allah a babun aiki, a babun wani zikiri, a babun wani salati, a babun koma menene, kakka ce zaka wuce gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So nan da Imam Malik yake cewa ina tsorace maka fitina. Bawan Allah ya ce wace irin fitina ne cikin wannan al'amarin? Inna ma hiya amyalun aziduha. Yace ɗan mils fa kawai zan ƙara, kilometers kaɗan zan ƙara wa kaina, ba ragewa ne ba. In gane? Imam Malik yake sai ƙara cewa Malik wa ayyu fitnatin, Imam Malik ya ce mai wa ayyu fitnatin a'zamu min an tara annaka subikta ila fadilatin qassara anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wace irin fitina ce take sama da a ce yau ka ji a ranka cewa kai ga wani abu na samun lada da ka riga manzan Allah yin shi, ka hango abin da manzan Allah bai hango ba, wanda ba a yi wannan abun ba a cikin ayyuka na ibada gaba ɗaya. A na rayuwa dai kamar yadda bayani ya gabata satin da ya wuce, a na rayuwa abubuwan abu da suke. Manzan Allah bai hau jirgin sama ba, kuma bai rufe wannan abun cewa ibada ce duk wanda ya hau jirgin sama ya saba masa ba. A babun duniya shi kansa yake gaya wa mutanen Madina, yake cewa alaikum bi umuri duniyakum. Yace a babun duniya na sallama muku ku yi duk abin da kuka ga maslaha ce a rayuwarku, amma a babun addini an rufe wannan abu. Mun gane haramun ne ka riga ko ka ƙara ko ka rage, ba za ka samu ladan da aka ambata cewa za a samu ba in kai haka wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Imam Malik ya karanta masa aya, ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Athar na gaba malam ya ce wa an ibn Wahab rahmatullahi alayhi qala qala Malik rahimahullah lam yakun min fitya an-nas an yuqala lahum lima qulta hadha kanu yaktafuna bir riwayati wa yardawna anha wa yardawna biha. Yace lam yakun min fitya an-nas, ya ce bai kasance daga cikin fatawar da magabata suke bayarwa ba, an yuqala lahum, a ce da su lima qulta hadha, a ce dan me ka faɗi kaza. Yace kanu yaktafuna bir riwaya wa yardawna biha. Idan an rawaito wa mutum hadisi suna nutsuwa da wannan abun kuma suna yadda da shi. Abinda malam yake nufi a nan shine a cikin magabata duk wanda ya wani abu aka ce me yasa kai kaza, sai ya kawo wani hadisi ya ce saboda manzon Allah ya ce kaza, dakatawa ake. In gane ba batun ka ce to amma me hikimar da yasa aka yi wannan abu. Idan za mu tambayi hikima yanzu mu ce me hikimar sallar nan da muke yi, me yasa muke sallar azhar, me yasa muke la'asar, magarba, isha, asuba, me yasa kuma iya guda biyar, sannan me yasa ba za a yi su gaba ɗaya a tsaye ba sai a ce sai mutum ya sunkuya sannan sai ya ɗora goshinsa a ƙasa, me yasa ake yi?
Ba mu san me hikimar ba. Mun gane? Ba mu san me hikimar ba. Haka Allah ya so ya bautar da mu dan shi ya halicce mu. So za mu yi abin yadda Allah yake so. Yau da wani zai ce madadin mutum ya ɗora goshinsa ta gaba ya yi sujjada, ya ce shi yana ga irin abin nan da 'yan karate suke yi, 'yan taekwondo, shi irin zai ɗan bankare haka sai ya ɗora goshinsa ta ƙeya haka a ƙasa, yana ga shi zai ɗan gwada wannan ɗorawa ta gaban an jima ana yi, ya kamata a ɗan samu canji. Hayaniyarsa kawai yake yi, ba da sunan lada ba. Sannan ba ruwan shari'ar musulunci da wannan abin da ya in gane. Asalin shari'ar musulunci shine ka miƙa wuya ka yi abin yadda aka umarce ka, ba ka da zaɓi na cewa za ka ƙara ko kuma ka ce ba za ka yi wannan ba, ga wanda za ka kawo, ba canji. Haka ake yi kamar yadda shari'ar musulunci ta umarta, shine miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Malik yake cewa a athar na gaba, Malik cewa an Abdullah bin Wahab qala qala Malik bin Anas la tu'aridu sunnata wa sallimu laha. Imam Malik yake cewa la tu'aridu sunna, in an kawo muku hadisi akan wani al'amari kada ku kawo abin da yake cin karo da wannan, ku ce amma kuma ya hadisi ya ce kaza, mu kuma malamin mu ya ce kaza. Abin mamaki mai maganan nan shine Imam Malik, wanda yau zaka samu wasu wanda suke jingina kansu da mazhabashi, ka ce musu ga hadisin manzon Allah ingantacce ya ce kaza, su ce a'a, Imam Malik ya san da wannan hadisin kuma ya ce kaza, dan haka mu muna nan malikiya iya rai iya mutuwa, sai dai a mutu ana malikiya. To waye hujjarka? Imam Malik dai bai ce kai masa wannan makauniyar biyayya ba, bar duk zantuttukan Imam Malik babu inda ya ishara akan cewa a bi shi. Makamancin wanda yake liƙe wa mazhaba da sunan Imam Malik ko kowane malami daga cikin malaman mazhaba, makamancin waɗanda suke liƙewa wasu daga cikin ababen da suke bautawa ne, kamar wasu wanda suke liƙe Annabi Isa alaihi salam, suna da ba zai taɓa yiwuwa ka samu rabauta a lahira ba idan baka mai da Annabi Isa abin bautawa. Kuma shine a ranar kiyama zai yi bara'a da abin da mutane suke, ya ce suna nasu yana nasu. Dan Allah ya tambaye shi, anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Annabi Isa zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, bai taɓa dacewa a ce ni yanzu in zo in jingina wa kaina abin da na san ba haka yake ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, in ma na faɗa Allah ka sani. So galibi haka malaman musulunci suke yi, babu wanda yake cewa a zo a bi shi makauniyar biyayya. Ya faɗi da dai a tafi, ya yi kuskure a tafi a kai, sannan ma ƙila an rawaito wani abu ba shi ya faɗa ba an jingina mai, mutane su tafi a kai. So wannan dai yana daga cikin gaskiya makauniyar biyayya da Imam Malik ya yaƙe ta sama da sauran malaman musulunci guda hudun nan. In ka cire Ahmad, Shafi'i da Abu Hanifa, ba su kai Imam Malik kausasa harshe ba wajen irin wannan abubuwa. Kuma gashi yan gane kashe nan malikiya sun fi kowa yawa a cikin al'umma kusan yanzu. Wa in kana gaskiya wanda suka fi zafin kishin abin su ne yan Hanafiya, kamar yadda in munasaba ta kama za mu batu akan wasu wurare da suke maza. Malam yake cewa qala Ibn Zaid rahmatullahi alayhi فيما نقله من عقيدة مالك وأئمة السلف رحمهم الله تعالى: التسليم للسنن لا تعارض برأي ولا تدافع بقياس ولا تؤول ولا أي وما تأوله منها السلف الصالح تأولناه، وما عملوا به عملناه، وما تركوه تركناه، ويسعنا أن نمسك عما أمسكوا ونتبعهم فيما بينوا ونقتدي بهم فيما استنبطوه ورأوه في الحوادث، ولا نخرج عن جماعتهم فيما اختلفوا فيه أو في تأويله. Malam yake cewa cikin abin da Abu Zaid Al-Qayrawan mai littafin risala, wanda suke ce da shi Malik As-Saghir, ya rubuta dangane da aqidar Imam Malik a muqaddima. Kuma dai abin yana da kyau a ce mun kiyaye, a farkon risala ta risala nan da muke karantawa ta mazhaban Malikiya, akwai wani babi da malamin yayi, babu ma tantiqu bihi al-alsina wa ta'taqiduhu al-afida min umuri diyana. Babi da yake batu akan abin da ake buƙata mutum ya furta da harshen shi kuma ya kiyaye a zuciyarsa daga cikin al'amuran addini, a farkon risala kafin ka shiga ciki. Sannan ya rufe risalar nan da babi da yake batu akan Abin nan kyawawan ɗabi'u. Dan a nuna maka risalan nan da ake karanta ba wai kawai littafin hukunce-hukuncen sallah ne da azumi ba da jinin haila da sauransu. Littafi ne da ya ƙunshi abubuwa guda uku, kuma haka duk malaman musulunci suke yi. Idan sun tashi karantarwa, suna karantar da mutane da za su gyara aƙidarsu, su bauta wa Allah yadda ya kamata. Amma galibin soraye, soro, wurin da ake karatun zaure, galibi za ka je ka ba za a karantar da kai muƙaddiman nan ta risala. Ana buɗe risala sai dai a fara ma batu akan kitabun taha. Yadda ka san wani laifi malamin yayi da ya fara sa wannan abu. Kuma abin da malam mai risala yayi so yake kafin ka fara sanin hukunce-hukuncen sallah da azumi da zakka da sauransu, ka kyautata aqidarka, ka tafi akan irin aqidar manzon Allah alaihi salatu wasallam, ya zama zuciyarka da abin da ka kudirce a ciki irin abin da manzon Allah ya kudirce ne a zuciyarsa, kuma ya nemi sahabbai su kudirce a zakatansu kafin a zo batun tsarki da alwala da sauransu. Amma galibi wanda suka karanta risala a soro, abin da ake nuna musu ana zuwa kitabut tahara sai a tafi, ba a ma sanin aqida. Aqida sai dai a ɗauko misali qawaidi da wasu littattafai da suke karantar da wata aqida ta ash'ariyya, ko wani sharhu Ummul Barahin, ko kuma a ɗauko littafin Jawharatut Tauhid na Ibrahim al-Laqani da sauransu, waɗanda ba su da alaƙa da aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a zahiri. So wanda dai da ya kamata gaskiya wanda ya sanya ma yi risala ba mai muqaddiman nan bai ƙara kaɗe mata kura, ya je ya ɗauko wannan risalar ya ce a karanta mai farkon risalar, ya ji yadda shi wancan Maliku Sagir Abu Zaid Al-Kairawani mai mawallafin risala ya fara ɗora tubali na kyakkyawar aƙida kafin ma a je batu akan yadda za ka yi tsarki da alwala. In gani kuma shine abin da hatta mai qawaid, mai abin nan, mai ahlari ya ƙoƙarin ɗora mutane akai tun kafin a je babi akan tsarki da alwala. Yana awwalu ma yajibu al mukallafu tasihu imani, sai an yi wannan tasihul iman, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aini ka ahkam as-taharati was salati har zuwa ƙarshe. So sai ka kyautata aqida sannan ake zuwa a yi waɗannan abubuwa. Amfanin wannan shine da zaka kyautata aqida ka baka yi sallah ba, ka mutu zaka shiga aljanna, wannan ba a da shakku akai. A cikin sahabban manzon Allah akwai wanda bai taba kallon gabas ba. Al-Imam Abu Dawud ya kawo shi a Kitabul Jihad, babi da yake batu akan mutumin da ya shiga aljanna bai taba yin sallah ba, kabbara ma bai taba yin ta, bai taba cewa Allahu akbar. Ya kawo kissar wanda daga cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam wanda ya bi manzan ya zo ya tarar da ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce ina so in bi kan je ne jihadi tare da kai. Manzan Allah ya ce bana neman taimakon mushriki, in zaka musulunta sai mu tafi. Ya ce ni kawai ƙaunarka nake, ina son manzan Allah kamun ne, shi yasa nake so in bi ka duk abin da za a yi ina dai tare da kai. Ya ce to in na ma ka ba addinin da nake kai, ya ce na bi. Ya karɓi kalmar shahada, aka tafi kuma yin shahada. Manzo Allah ya ce gashi ya shiga aljanna ko sallah bai taɓa yi ba, saboda ya kyautata wancan ɓangaren. So amma zaka zo kai ta yin sallah. A farkon suratul Ghashiya haka Allah ya kawo ma wasu wanda sun yi sallah ko sun yi ta ibada, amma Allah yake cewa tasla naran hamiya. Yace hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idin khashi'a amilatun nasiba. Wannan shi yafi komai tashin hankali a cikin aya. Amila, wannan rayukan sun yi aiki, aiki irin wanda baka tsammani a babun sallah, babun zakka, babun aikin hajji, babun azumi. Nasiba, sun yi aikin har sun gaji, irin ba wai dan a dan taba a tashi ba ne ba, an yi aikin iya kurewa, ya gama kura maleji a babun ibada, amma Allah ya ce tasla naran hamiya. Da duk wannan wahalar, wannan ran za ta shiga wuta mai raɗaɗi, mai zafin kuna. Tusqa min ainin aniya laysa lahu ta'amun illa min dari' har zuwa ƙarshe. Allah ya dinga faɗin nau'ukan azaba da za a yi. Kaga nan dai mu gane cewa kyautata sallah yana da muhimmanci, amma ba shine a hammu ba. Dan ba yanda za a yi mutum ya kyautata tauhidinsa ya shiga wuta, wannan tsanannen abu ne. Amma akwai yadda za a yi mutum ya duk abin da ya ga zai iya yi a sallah, ya je ya gamu da Ubangiji, matuƙar tauhidin nan akwai matsala, wallahi ba zai rabauta ba. Dan haka Allah ya faɗi a littafinsa, ya faɗi a littafinsa, bal cewa yake ƙarara, ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda yake shirka duk kankantarta, Allah ya ce wallahi ya haramta mai aljanna kai tsaye. Amma bai faɗi haka ba akan masu azumi, ko kuma wanda baya azumi, ko wanda baya zakka, ko wanda baya kaza. Khulasar zance shine mutum ya kyautata wannan ɓangaren na farko. Dalilin da ya kawo wannan tattaunawar shine wannan zantattukan ya kamata a ce galibin wanda suka karanta mazhaba a cikin mu sun biyo ta kanshi.
Amma dai galibin abin da ake mana a soro, ko ni karatun risala da ne a gurin malamin da ne karatu a gurinsa, Allah ya ƙara mai lafiya, har yanzu da ran shi, amma bai karantar da ni muqaddiman nan ta risala. Kuma da wannan ibara ya gaya min, wadda na gaya muku cewa wannan baya daga cikin abin da ya kamata a ce an karanta. Tsarkin da sauran abubuwan da suka biyo su ne abin da yake da muhimmanci, wanda kuma gaskiya ba haka ba ne. Allah ya gafarta mu. Malam yake cewa, Ibn Abi Zaid yake cewa at-taslimu lis-sunan, ya ce sallama wa sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan shine abin da aka san kowane musulmi da shi. Yace la tu'aradu bi ra'yi, ba a kalubalanta sunna da ra'ayi. A ce ma ga abin da manzon Allah ya ce, ka ce to amma fa ni ina ga kaza, ina ga kamar yadda wani ya gaya wa Malik a baya da makaranta, ya ce ara'ait. Wanda daga cikin sahabban manzon Allah, Abdullahi bin Umar, an taba gaya mai haka. Wani bawan Allah ya zo yake tambayar sa dangane da hukuncin wani abu na aikin hajji. Sai Abdullahi bin Umar ya gaya mar abin da ya sani daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai mutumin ya ce da shi ara'ait kaza. Ya ce amma me kake gani yanzu da? Sai ya ce ka je ka riƙe ara'aitanka, riƙe kayanka. Mu idan sunna ta zo duk wani abu rufe idan mu muke yi, ba ma tsayawa mu gan shi. Kamar a ce me kake gani yanzu kuma yaya mutum ya kamata idan ka za ka ce duk wannan ya kamata ko wannan me kake gani, ka je ka riƙe kaya. In sunna ta zo ba mu da wani ra'ayi. In gane. To nan Malik yake cewa la tu'aradu bi ra'ayi, ba a kalubalantar sunna da ra'ayi. Kawai ka kawo ka ce ni ina ga kaza, ina ma kake da idan da zaka gani aslan? Ai kai makaho ne idan ana batun Qur'ani ya ce ko sunnar Manzon Allah alaihi salatu wasalam ta ce kaza. Yace wala tudafa'u bi qiyas, sannan ba a ture sunnar Manzon Allah ta hanyar kawo qiyasi. Muna da babi akan qiyasi, dan ya haƙuri mun je wurin za mu tattauna akan shi sosai. Yace wa ma ta'awwalahu min has-salaf as-salih ta'awwalnahu. Duk abin da magabata suka yi tawilin shi, tawili shine ƙoƙarin fito da wata ma'ana na wani al'amari, kila abin zai iya kaiwa ga abar zahirin al'amarin a koma wani abu da ba shine zahiri ba. Gane? Wanda wannan shi ma babi ne da sananne a gurin malaman musulunci. Tawili kala biyu ne, akwai tawili fasid, akwai tawilin sahih. Tawili fasid shine a kawo wata magana wadda ba ta ɗaukan wata ma'ana sai ma'ana guda ɗaya, sai mutum ya murɗe wannan ma'ana guda ɗayan ya kai ta wata ma'anar da kwata-kwata ma bata dace da ita ba. Misali akan haka shine a kawo a cikin Qur'ani ko a cikin sunna a ce Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana, ko Allah yana da hannu kamar yadda ya faɗi, ko a ce Allah yana gani kamar yadda ya faɗi haka a wurare da yawa. Kawai sai mutum ya zo ya ce ya za a yi a ce Allah yana gani alhali mu ma bayi muna gani? So don haka ni ina ga batun ganin Allah ajiye shi a gefe, gaskiya Allah baya gani. Me hujjarka? Kawai kana ga abun ya za a yi kaza kaza, sai ka kawo abu da yake da alaka da hankalinka, sannan kai ƙoƙarin kore wani abu. Wannan ana ce da shi tawili fasid. In gane? Daga cikin aƙidun musulunci akwai wanda suke da irin waɗannan abubuwa galibi kamar ash'ariya da ire-irensu. Su wannan ana ce da shi tawilin fasid. Malam ya ce duk abin da salaf suka yi tawilin shi, tawili sahihi, mu ma za mu yi tawilin wannan abu. Ya ce wa ma amilu bihi amilnahu, abin da duk suka yi aiki da shi za mu yi aiki da shi a matsayin mu na musulmai. Hadisi ya zo an yi aiki da shi, sannan galibinsu sun tafi akan aiki da shi, za mu yi aiki da shi. Ya ce wa ma tarakuhu taraknahu, abin da ba su yi aiki da shi ba za mu yi aiki da shi ba ko ya inganta. Amma dama akwai hadisi ne da ya inganta mutane ba sa aiki da shi, ana iya samu. Mun gane? Ana iya samu hadisi ya inganta ba ya da wata matsala amma ba za a yi aiki da shi ba. Me yasa? Ina ga a farkon karatunmu mun yi magana akan sunna, malamai sun kasa ta kusan gida, ta kai gida biyar ina ji ko shida, mun yi batu akai. Ana iya samun sunna wadda manzan Allah kaɗai yake banta da ita, khususiyya ke, ba wanda zai koyi da manzan Allah a wannan abu. In ma mutum ya matsa sai ya koyi da manzan Allah zai zama zindiki. In gane? Kamar a ce manzan Allah alaihi salatu wasalam ya yi rayuwarsa da mata tara, wani ya zo ya ce to shi ma fa a matsayinsa na Ahlus sunna sai ya yi koyi da manzan Allah a nan gurin mata tara zai. Me hujjarka? Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Allah ya ce ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku na mata biyu, wa thulatha a haɗa da uku biyar, wa ruba' a haɗa da huɗu tara.
Kaga arithmetic ɗin shi yayi ko? Ai ina ga abun in dai haɗawa muka yayi ko? Biyu mathna wa thulatha, a haɗa biyu da uku, wa ruba a haɗa da huɗu, lafiya. Yanda wannan ya zo masna wa thulatha wa ruba, shi ya mana lissafi a matsayin tara. Sai mu ce ya zo kuma ya fassara mana wata aya da ta zo a farkon suratul Fatir. Allah yake cewa alhamdulillahi fatiras samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Allah yake cewa Allah ya ɗaukaka, subhanal abin nan, alhamdulillahi fatiras samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah makagin halittar samai da ƙasai, ja'ilil mala'ikati rusula, wanda ya sanya mala'iku su zamo manzanni masu kawo sako tsakanin Ubangiji da bayi. Sai Allah ya ce uli ajniha, wanda mala'ikun nan suna da fuka-fukai. Sai Allah ya ce mathna, akwai masu fuka-fukai bibbiyu, wa thulatha, akwai masu fuka-fukai uku uku, wa ruba, akwai masu fuka-fukai hurhudu. Babu bagwaran da ya taɓa fassara wannan ayar ya ce duka wannan abin Allah yana nufin mala'iku masu fuka-fukai tara. Mun gane? Allah yana faɗin nau'ukan mala'iku ne, akwai wanda suke da fuka-fukai biyu, akwai masu uku uku, akwai masu huɗu. Yan nan ya zo mathna wa thulatha wa ruba' a suratul Fatir, irin sa ya zo a can gurin fanki ma qaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. So in mutum yayi waccan gurguwar fasara sai ya zo nan ma ya gurguwar fasara kafin mai hukunci a ce ya zama daƙiƙin zamaninsa, dan tabbas daƙiƙi ne. Idan kuma yayi wata fassara a can gurin, nan ya zo yayi wata fassara da ba irin waccan ba, sai mu ce wannan akwai sa rai, dan abin siga ɗaya ne suka zo, siga ɗaya. Wancan ya zo a farko farkon suratul Nisa, wannan ya zo a farko farkon suratul Fatir. Wawun ɗin da ta zo tsakanin masna wa thulatha wa ruba' haka ta zo a can gurin. So Allah haka yake yin abubuwansa. Khulasa dai shine idan salaf suka yi aiki da wani abu za a yi, in ba su yi aiki da shi ba, misali ya zama khususiyar manzon Allah ba za a yi ba. Wannan ba hujja ce akan mutum ya auri mata huɗu ba, eh akan mata mutum ya auri mata tara ba. Bal ma ya zo a hadisi ƙarar manzon Allah alaihi salatu wasallam ya hana. Sannan ire-iren su mutum ya ce zai iya jera kwana 5 ko sati ko sati 2 yana azumi ba tare da ya yi sahur ko buɗe baki ba. Manzon Allah yana iya yi. Misali a azumin Ramadan manzo Allah zai iya shan ruwa ya sahur sau biyu, ba matsala, kuma ba ya takura, ba ya takura. Idan aka yi sahur ranar farko za ku zo shan ruwa ba zai sha ba. In an je sahur da asubar washe gari ba zai yi sahur ba. A haɗa da na gobe babu sahur babu da baki, a haɗa da jibi babu sahur babu da baki, a ta tafiya. Har wasu daga cikin sahabbansa da suke cewa manzo Allah ya ce musu kar ku yi, kar ku dinga haɗa azumi da yawa, guda ɗaya ko biyu. Sai suke cewa manzo Allah kai gashi kana yi kuma ka ce kan mi? Ya ce to a in dai kuna ga za ku iya duk abin da nake yi mu je zuwa. Sai aka fara. A lokacin da wannan abin ya ɗan taso ana wajen 26 ko da 7 ga watan Ramadan, suka jera kwana biyu, wasu har ido ya rena fata, suna ta Allah Allah a ga wata. Sai Allah ya taimake su aka ga wata 29. Manzon Allah yake cewa law ta'akhkhara al-hilalu lazittukum, ya ce ai na so da watan nan ya dan yi jinkiri da kun gane cewa shayi ruwa ne. Kusan dai akwai bambanci tsakanin ni da ku. So a wasu lokutan in manzon Allah alaihi salatu wasalam wani abu yake banta da shi, galibi ma zaka ga na takura ne, ba na jin daɗi ba ne ba. So idan yake banta da shi, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi wannan dama, sannan ya hana mutane, sai mutum ya karɓi wannan hana. Ba dukkan sunna ce mutum zai ce zai koyi da manzon Allah alaihi salatu wasalam akai ba. Banda ma irin wannan akwai sunnar da za ta zo ta amma an soke aiki da ita, kamar me? Kamar karatun tatbiq, ko kuma karatun tatbiq. Asali idan mutum zai yi sallah kowace ce, idan ya zo yin ruku'i ba ɗora hannunsa zai akan gwiwa ba, hannunsa zai haɗe haka sai ya sa a tsakanin cinyoyin shi, ba a ɗora hannu a gwiwa. Wannan haka aka yi a farkon musulunci, haka Abdullahi bin Mas'ud ya tafi ya ɗan jima yana yi. Har ma in ya ga mutum ya zo yin ruku'i yana ɗora hannunsa akan gwiwa, yana buge hannun ya ce ya dawo da shi ya sa a tsakiyar cinyar shi. So yanzu yau idan wani ya ce ya karanta hadisin nan kuma ya karanta Abdullahi bin Mas'ud yana wannan abun, sai zo ya mana wannan sallar, sai mu karɓe shi kawai mu ce dan manzon Allah ya yi a wani lokaci, ba za mu karɓa. So ba kowanne abu mutum zai gani da sunan sunna kai tsaye ya ce zai ɗauka ya ba, ko kuma hadisi ya ce zai ɗauka ya aiki da shi ba.
Shi yasa malam ya ce wa ma tarakuhu taraknahu. Magabata idan sun ga wani hadisi ba su yi aiki da shi ba, haka mu ma za mu gan shi mu wuce shi. Amma ba da sabai ake abun ba. Tilas sai idan magabatan nan ba su yi aiki da shi ba, kan mutum ya ce kawai zai dinga zaɓar wanda zai aiki da shi da wanda ba zai yi ba. Ya ce wa yasaruna an numsika amma amsaku, sannan muna wadatuwa mai shiru akan abin da suka yi shiru a kansa. Misali, magabata kowa idan ya zo karanta ayar Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, mai rahama ya daidaita akan al'arshi, kowa karantawa yake ya tabbatar da abin da zai tabbatar, amma babu tafsiri. Me al'arshi? Al'arshi da larabci shine gadon mulki, kamar yadda Allah ya ambaci gadon mulki a wasu halittu waɗanda ba shi ba a cikin littafinsa. Abin nan matan nan ta lokacin Annabi Suleiman, huda huda da ya je gano ya ce wajadtuha wa qaumaha yasmuna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili fahum la yubsirun, da sauran abubuwa da ya ambata. Da aka zo fadar Annabi Suleiman, Annabi Suleiman yake cewa ayyukum ya'tini bi 'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Waye zai je taho min da al'arshin ta? Me yasa Allah ya ambaci al'arshi alhali ba wai ana magana ne akan shi karin kansa Ubangiji ba? Kaga kenan al'arshi sanannen abu, mun gane, gadan mulki da shugabanni ke amfani da su. Amma na Allah haka yake kamar yadda na shugabanni yake? Ba haka yake ba. To ya za mu yi magana na Allah nan? Ba mu sani ba. Muna buƙatar lalle lalle sai an siffanta mana kaza kaza. In hadisi ya zo yana nuna mana girman al'arshi, sai mu tsaya a iya nan. Idan hadisi bai bayyana mana girman al'arshi ba, sai mu dakata. Ba wani batun mu ce za mu kai kaza ko sai mun hararo yaya abin yake. Idan magabata suka tsaya a wani wuri, tsayawa ake yi. Daga cikin hadisan da magabata suka tsaya a kai, za mu tarar da shi manzan Allah da yake siffanta Ubangiji yake cewa kilta yadar Rahman yamin. Allah yana da hannaye guda biyu, amma manzan Allah ya ce hannayen Allah gaba ɗayan su dama ne. Wasu daga cikinmu idan suna ƙoƙarin yaba 'yan siyasa suna iya jingina musu ce hannu mai hannu duka dama. Wannan kuskure ne babba gaskiya. So amma ba ma wannan ba, yanzu a tunani idan an ce yanzu ka siffanta yaya hannu zai zama duka guda biyu dama, ina ce abin mutum ba zai iya hararowa kwakwalwarsa ba. Hannu biyu kuma duka dama. A'a, ana nufin yawan kyauta, a'a, ana nufin lalle dai hannayen ne guda biyu kaza. Wannan duka ba za mu kutsa ba. In magabata sun zo irin wannan wucewa suke yi, ba batun a ce sai an yi ta ƙoƙarin zaƙulo abin, wai ana nufin kaza ne ko haka za ake nufi, tsayawa ake yi. Ran da muka je muka ga ubangijin, kowa zai gane wa kansa. Tun da dama za a ga Ubangiji kamar yadda Allah ya faɗa a littafinsa ko kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, akwai wanda ba za su ga Allah ba. Sannan wani wuri ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. To tunda za a gan shi, in mutum ya je ganin shi kenan sai ya kauda shakkunsa. Amma a yanzu da baka gani ba, batun wani nassi bai gama fitowa fili baka ce kai dole sai ka fito da shi. Nan gurin ne ake samun matsala da wasu masu yin tamthili da tashbihi. Shi yasa malam ya ce ma wa yasauna an numsika amma amsaku, mun wadatu duk abin da suka yi shiru akai za mu shiru akai, ba za mu kutsa ba. Yace wa nattabi'uhum fi ma bayyanu, in sun bayyana wani abu za mu bi su akai, su wa'annan sahabban na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yace wa naqtadi bihim fi mastanbatuhu wa ra'awhu fil hawadith, sannan za mu koyi da su a abin da suka ciro na hukunci ko kuma suka faɗi hukuncin wani abu sabo da ya faru. Mana bayani akan wani abu na sabo da ya faru wanda bai faru a lokacin manzon Allah. Watannin da muke amfani da su, Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Thani, gaba ɗayan su tun kafin zuwan manzon Allah akwai su. Amma wanne wata ne na farkon shekara a lokacin? Asali ba su da watan farkon shekara. In gani? Bal ma sun ce lissafin su a jahiliya yana farawa ne da aikin haji. Yana farawa daga aikin haji. Ana zuwa farkon shekara ake zuwa a aikin haji. Idan wata shekara ta zagayo ana yin aikin haji, an yi shekara guda. In ta ƙara zagayowa an yi aikin haji shekara biyu. So duk lissafin da za ka yi, kamar watan aikin haji shine Januwarin kenan. Mun gane? Bayan manzan Allah ne a lokacin Umar suka ga cewa ya kamata a ce an samu wani tsarin da kalandar musulunci ta faro daga wani wata ta ƙare da wani wata. So wannan abin suka ga da wani wata aka fara hijira, wani wata ne manzan Allah ya fara yi wa hijira ko ya fara turo mutane su zo su Madina su yi hijira, aka ga a watan Muharram ne. Sai suke cewa kawai mu takaita a watan Muharram saboda ga abu ga kaza ga kaza. Sauran sahabbai suka wafaka aka tafi farkon kalandar musulunci watan Muharram. Daga ciki Babu wani albashi da ake ba wa sojojin musulunci a lokacin manzan Allah alaihi salatu wassalam. In an tura mutum jihadi zai je duk abin da zai yi sannan ya dawo. In an samu wani abu a bashi, in wata nawa zai yi a can inda aka tura shi, babu wani abu da zai biyo baya na a tura mai albashi ko a yi masa wani abu. Shugaba, in manzo Allah ya dora ka akan wani abu na shugabanci, ba abin da za a baka. In gane? So ana wannan yanayin suka dora Abubakar a matsayin shugaba. Abubakar ranar da aka dora shi kawai ya ɗauko fatanya sa'a ga ya kama hanya. Ina zuwa khalifan manzo Allah ce zai je shi a gurin sana'a shi. Suka ce to yanzu in ka tafi sauran jama'a da suke buƙatar kaya za su yi in sun zo? Ce za su iya jira, in na gama abin da ne na dawo sai a zo a haɗu. Suka ce ina dai yanzu sana'ar in kayo so kake ka ciyar da gidanka? Ya ce eh. Suka ce to do Allah ai haƙuri, ka zauna, za mu ɗau wani abu daga cikin dukiyar gwamnati mu dinga ciyar da iyalanka, dan duk wanda yake da buƙatar ka zo ya tarar da kai. Sauran sahabbai sun gamsu da wannan, har ma ya zama shugabanni suna da albashi. Wannan yana daga cikin abin da sahabbai suke ittifaqi kuma al'umma ta yadda da shi. Sannan bai saba wa karantarwar musulunci ba. In gane? Mun yi batu kan babu kurkuku a lokacin manzon Allah, a ce wani mai laifi a ware wani wuri a dinga garkame shi a kai shi jami'a. Amma saboda maslaha a lokacin Umar aka yi kurkuku. Idan mutum ya yi laifi, madadin a ƙyale shi yana yawo cikin jama'a ko wani al'amari, musamman wayanda suke da haɗari a rayuwar wasu, sai a garkame su a wani wuri. Aka yi kurkuku don irin wannan maslaha. Ba wanda ya ce wannan kurkukun haramun ne ko wani kaza. So ire-iren waɗannan abubuwan da malaman musulunci suka gani bayan manzan Allah kuma suka yi hukunci akan halascinsa, muna nan tare da su akai. Ba za mu zo mu ce wannan abun bid'a ba ne dan haka duk wannan abun a rushe, wannan abun kaza ne. La, ana abun ana tafiya da shi gwargwadon yadda shari'a musulunci ta wato ta yi ishara akai, gwargwadon ittifaqin magabata. Malam yake cewa wala nukhriju an jama'atihim, sannan ba za mu fita daga jama'arsu ba. Abin da yake nufi shine ba za mu zo da wani sabon ra'ayi da wa'ancan magabatan ba su zo da shi ba a addini. Yace fi ma ikhtalafu fihi aw fi ta'wili, musamman idan suka samu wasu zantuttuka guda biyu. Misali a nan gurin shine yau a samu magabata sun yi saɓani akan wani al'amari, sun yi zantuka guda biyu, haramun ne wani ya kawo zance na uku, sai dai ya zaɓi ɗaya daga cikin zantukan nan guda biyu ya amfani da shi. Abu na ƙarshe insha Allah za mu tsaya a kai. Malam ya ce wa an Mutarrif bin Abdullah قال سمعت مالك بن أنس رحمة الله عليه إذا ذكر عنده الزائغون في الدين يقول: قال عمر بن عبد العزيز: سن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وولاة الأمر من بعده سننا، الأخذ بها اتباع لكتاب الله عز وجل، واستكمال لطاعة الله عز وجل، وقوة على دين الله، ليس لأحد تغييرها ولا تبديلها ولا النظر في شيء خالفها، من اهتدى بها فهو المهتدي، ومن انتصر بها فهو منصور، ومن تركها اتبع غير سبيل المؤمنين، ووالله الله تعالى ما تولى، وأصلاه جهنم وساءت مصيرا. قال: وكان مالك إذا حدث بها ارتج سرورا. حديث مالك yake cewa daga Mutarrif bin Abdullah, ɗaya ne daga cikin ɗaliban Malik alaihi rahmatullahi ta'ala, suna ce da shi Abu Mus'ab al-Madani. Yace na ji Imam Malik idza dhukira indahu az-za'ighun, idan an zo wurin sa ana ambatar wayanda suka kauce daga hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ce ga wayannan yan kaza, wannan yan kaza, wannan yan kaza. Idan aka faɗa, man Malik yana mamakin abu tun a lokacin. Kuma nan mu gane cewa ba tun yanzu aka fara yin ƙungiyoyin addini da kuma ƙungiyoyin ɓata, sun jima ana yi. In gane, an jima ana yi. So idan aka ambaci irin wayannan wanda suka ɓata ɗin, Imam Malik yana cewa Umar bin Abdul Aziz, ɗaya daga cikin shugabanni na daular musulunci a Banu Umayya rahimahullah, yace sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa wulatul amr min ba'dihi sunana. Yace manzon Allah alaihi salatu wa salam ya sunnanta wasu abubuwa da sunan addini a bautawa Allah da su, sannan kuma shugabannin da suka biyo bayan manzon Allah su ma sun sunnata wasu abubuwa. Ina ga dan za a tuno dai na ambaci kusan guda uku cikin abin da ya faru a lokacin Umar. A lokacin manzon Allah babu Qur'ani a rubuce kamar yadda muke da shi yanzu. A lokacin Abubakar aka fara hada Qur'ani. In gane? So ire-iren abubuwan da aka yi su bayan manzon Allah alaihi salatu wasallam wanda suka dace da karantarwar manzon Allah amma ba shi umarni ba, wannan yana cikin bin addini a tafi da shi a yanda wannan abin yake. Malam yake cewa Umar bin Abdulaziz yana cewa al-akhdhu biha ittiba'u li kitabillah. Idan aka yi riko da wannan abun. An